Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, suna na Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Tun Kafin Aure, wanda yake zuwa muku duk ranar Juma'a. Wallafar Fatima Bello. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda sanata ya riƙe hannun Alhaji Aminu, wanda hakan har ya ɗan tsorata shi. Sati 5 kenan da likita ya tabbatar min da cewa ina da ciwon zuciya, kitse ya lulluɓe ta, babu wanda na faɗa wa sai ku biyun nan da na haɗu da ku a yau. Likitan ya tabbatar min ko dai na ci gaba da rayuwar shan magani ko na mutu. Subhanallahi, Alhaji Bashir ya faɗa. Hakika mutuwa abin tsoro ce, musamman ga irinmu masu aikata saɓo muna sani. Kamar yadda na faɗa a gidanka Alhaji, wa'azi na ji ya yi matuƙar razana ni. Ina tsoron mulki yanzu, ina tsoron kuɗi, ina tsoron haɗuwa da Allah akan laifukana, sannan ina tsoron samun sakamako daga laifukan Junaid, tunda laifina ne abin da yake yi. Akan yarinyar nan ya dawo gida da gudu. Akan yarinyar nan ya dawo gida, da guduwa ya yi. Akan ta ya yi min alƙawarin shiruwa. Akan ta ya yi min alƙawarin shiryuwa, shi yasa kaga na dage. Idan har na mutu yana wannan rayuwar, kabari zai mini ƙunci. Kuka ne ya ci ƙarfin sanato, sai dai su uku mazan akwai hawaye a idanuwansu. A wannan zamanin hanyoyin dilmiyar da bayan Allah akwai yawa. Ga bayyana saɓo saboda rashin tsoro. Alhaji Malam Aminu ya ce, "Zan amince, amma sai an yi mana gwaje-gwajen cututtuka saboda lafiyar Hafsa. Ko sau ɗaya kada ya zo gidana sai na tabbatar da lafiyarsa, sannan za a fara maganar aure. Abu na ƙarshe, za mu rubuta yarjejeniya. Kai Alhaji ka zama shaida, duk ranar da ya koma ga miyagun halayyarsa bayan aurensu, kun amince kotu ta raba auren idan ya ƙi shiryuwa?" "Na yarda, na amince," kawai sanata yake faɗa. Ba zai iya faɗa musu mugun mafarkin da ya yi, ya ga kansa cikin wuta yana ta shan azaba ba a dalilin dukiyar da suke wadaƙa da ita. Abin tamkar gaske yake gani. Mutuwar abokinsa washegarin mafarkin wani wanda ya yi gwamna karo biyu, sun shiga sun shiga sun fita ya zama minista, shi ya ƙara tada masa hankali. Gawar abokin nasa baƙi ƙirin kamar an shafa gawayi, gashi yaransa suna ta murna har da fati ranar da ya yi bakwai, wai giwa ta faɗi. Sosai ya tsorata har baya iya baccin kirki. Uwa uba kuma ya ga yadda hukumar kama masu wadaƙa da arzikin ƙasa su cinye a cikinsu ta sa mutane a gaba. Wannan tonon asiri ma na duniya ya ishi bawa mai tsoron Allah. Kuka take sosai a ɗaki tunda Baffa ya sanar da ita abin da ke faruwa. Duk gidan al'amarin bai musu daɗi ba. Mama tana ta mita. Hafsi ta yi fushi sosai da Saif. Da a ce wani abu ma ya faru tsakaninsu, haka zai fasa auren, ƙarshe duk wanda ta aura ya ci mata zarafi. Yanzu duk farin cikin da take, Baffa ya yafe mata, ashe hoton nan ba zai fasa jawo mata sabbin masifu ba kullum. Ummati ce ta shigo da sallama. Ummati ce ta shigo da sallamarta. "Hafsi, ni fa ban gane zancen ki ba a waya." Rungume aminiyar ta ta tana kuka tana sake mata bayani. Ummati ta kalle ta, "Yanzu shi ɗan sanatan kin gan shi? Ke wa yake tashi? Ko sunansa ma ban sani ba. Ai kin ji daɗi Lawan bai zo. Ai kin ji daɗi Lawan bai zo kun yi naku hoton ba. Wannan hoto bai zo min da komai ba sai sharri." Ummati rarrashinta kawai take tana tuna mata Allah take yi, tana tuna mata yadda Allah ya sa ta auna arziki bata riga ta yi hoton ba. A da suna wa abin kallon wayewa, sai dai yanzu sun yi karatun ta nutsu. Duk wani hani ko umarni a musulunci akwai alkhairi mai kyau a tare da shi. Da sassafe Junaid ya tafi asibiti, sam daren jiya bai yi bacci ba tunda Hajiyar dangi ta sanar da shi yadda mahaifinsa ya yi da su Baffa. Ya tabbatar ba wani abun Baffa ke tsoro ba sai HIV da sauran cututtukan da ake kamuwa da su ta wannan hanyoyin.
Kwanaki 3 kenan tana bin sa, yanzu ta gama gano gidan da ya yi masauki, abin da ya rage mata yadda za ta sami damar yi masa abin da ba zai taɓa mantawa ba har abada. "Idan ka bari motar nan ta ɓace mana, ba zan biya ka ba yau." Direban taxi ɗin ya ƙara gyara mirror ɗin gaban motar yadda zai ganta da kyau. Mace ce har mace, sai dai babu alamun mutunci a tattare da ita. Kallonta yake yana haɗiyar yawu saboda irin shigar da ta yi, ta matse dukkan jikinta, ga ƙamshi kamar wadda ta yi wanka da turare. A bakin gate ɗin wani asibiti ya yi fakin, inda ya ga motar da suke bi ta shiga. Tafiyarta kamar da gayya don ta tada hankalin maza. A zuciyarsa ɗan tasi Allah ya isa ya mata, shi ba aure ba, kullum yana yawo da ita a gari. Junaid ya ƙara kyau saboda shaye-shayen da ya daina 'yan kwanakin nan. Bayan sun gaisa da likitan, ya sanar da shi irin test ɗin da yake so a yi mishi, wanda suka haɗa da na HIV, hepatitis. Haka ya zauna aka ɗibi jininsa, ya sa kiɗa a kunnen shi yana jiran result. Ba ƙaramin farin ciki ya yi ba ganin komai is negative. Tabbas ba kowace mace yake mu'amala da ita ba, kuma yana amfani da hanyoyin kariya, amma dai gaskiya ya tsorata. Ana ba shi result ɗinsa, wani tsalle da ihun murna. Yana fita Tili ta fito daga inda ta ɓuya, ta bi layin ganin likita. Da ƙyar da salon bugun ciki ta ji abin da ya kawo Juni asibiti. "Allah ya kama ka, Juni boy, sai ka gane baka da wayo a hannuna." Baffa da Mama sun yanke shawarar Hafsi ta tafi gidan ƙanwar Mama da ke aure a Funtuwa har sai ya ji makomar Junaid. Haka ta tafi ba musu, ita duk abin da zai sa su manta da laifinta na baya nema take yi. Shi yasa suka yi shawara da Ummati kan cewa ba za ta musu musu zancen auren ɗan Sanato Rufa'i ba. Ta so ƙwarai ta ga ko waye Junaid ɗin nan, sai ta haƙura ganin iyayenta ba su yi mata zancen ba. A gajiye Tili ta shiga gidan aminiyarta Rosie. "To mutanen banza, daga ina kike? Tun safe ba hi bare hello." Harara ta galla mata, "Ke ni ba ni abinci, ki zo mu yi magana, akwai gist fa." Rosie ta washe baki, "Hala kin samo hanyar bi ta kan wannan shegen ɗan sanata. Faɗi ki ƙara," Tili ta amsa tana fari da ido. "Yanzu dai ciki na is empty." Wata gyatsa ta yi mai ƙara, sannan ta sa ƙafa ta ture plate ɗin abincin can gefe, tana sakacen haƙori ta ce, "Rosie, ‘'yar mutan gaya, kina ji na? Ni da tun ɗazu na matsu ki gama cin abincin, to ya aka yi?" Nan ta bata labarin yadda ta bi shi asibiti da test ɗin da yi. "Ni ban san me ya faru da shi ba that day, amma na ga baya zuwa wuraren shaƙatawa. Da na yanke shawarar na biya doctor ɗin su faɗa masa yana da HIV, to sai na yi tunanin kada ya je wani ya sake a ga negative." Tunda ta fara maganar Rosie take ɗan tunani. "Ke banza, magana fa nake, ki faɗa min yadda zan yi ya aure ni, mu kwashi namu national cake ɗin." "Ai ki kwantar da hankalinki sister, ki bani 2 months kawai sai mu je gidansu." "2 months kuma? Yi min bayani mana." "No, ki bari idan har na ga titin da nake so mu bi mai ɓullewa ne, za ki ji komai. Ke dai ki ci gaba da sa ido don mu tabbatar da inda yake koyaushe." Kwanci tashi ba wuya wurin Allah. Sanato Rufa'i ya mayar da Alhaji Bashir wani abokin shawara, don har yau Malam Aminu bai gama sakewa da shi ba. Alhaji Bashir ya sha faɗa masa idan har suka dage za su iya sawa ya aikata alheri a ragowar tenure ɗinsa. Shi kuwa Junaid a Kano ya ci gaba da zama gurin Hajiyar dangi, ya rage shaye-shaye sosai. Har mamaki yake bai taɓa ganin Hafsi da idanuwansa ba, amma sai bin dokoki yake saboda ita kamar wadda aka asirce. Sauran sati 3 bikinsa da Hafsi ta dawo Kano. Baffa kam sai da ya ga result ɗin test har daga asibitoci biyar ya gamsu tare da bawa Junaid damar ya zo ganin Hafsi. Ba wata kwalliyar kirki ta yi ba, don ma yayarta Hadiza ta matsa mata ne. A falon gidan Baffa ya ce su zauna yadda mutane za su rinƙa wucewa. Hafsi murmushi ta yi da ya faɗi haka. Lallai laifi Allah kaɗai ke yafewa duka, amma mutane abu kaɗan sai ya sa su tuna baya. Tun kafin ta ɗaga labulen falo gabanta ke faɗuwa, wanda ta rasa dalilin hakan. Da wannan muryar tata mai kamar shagwaɓa ta ce, "Assalamu alaikum." Kamar an ɗauke masa wutar jikinsa, Junaid mai cika idon 'yan bariki ya kasa amsa mata. Ido kawai ya bi ta da shi. "You are so beautiful, so pretty." Kin shigowa ta yi ganin yadda ya ruɗe saboda ganinta. Tsoronta ɗaya, kada ta shigo ya nemi taɓa ta. "Ƙaraso mana Hafsi ko?" Ya faɗa yana ɗaga gira ɗaya. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa. "Baka amsa min sallama ba ai." Ɗan ɓata fuska yayi.
Ke da gidanku? Anyway, wa alaikum salam. Tana zama ya tashi daga inda yake ya dawo kujerar kusa da ita. Wallahi kin haɗu sosai ma kuwa. Can't wait to have you. Gabanta ta ji ya faɗi. Anya wannan ne Baffa ya amince ta aura? Sai ma a lokacin ta ƙare masa kallo. Don kyau dai yana da shi, amma wani gashi ta gani ya ɗan yi tsini daga tsakiyar kansa, ga wani wando mai faɗi irin wanda Black Americans na ghetto suke sawa. Rigar jikinsa kuwa ita ma mai faɗi ce, ta ɗan sauko masa. Nan take ta ji ta tsane shi. Balle ta kalli wani kwarcecen takalminsa, yanzu fa sai a ce duk kayan nan masu tsada ne, ko ta faɗa a zuciyarta. Ganin yadda take ƙare masa kallo ya sa ya shiru, shi ma yana daɗa kallonta. Can da ya ji shiru ya yi yawa ya ce, "Ya, na yi miki ko?" Firgit ta kalle shi, bata fahimci zancen sosai ba. Kawai ta ce masa a'a. Ya zaro ido, "Me kika ce? Kin san yadda mata ke rububina kuwa?" Ganin ya ɗauki wata hanyar sai ta katse shi da gaisuwa. Bayan 'yan mintuna ta ce za ta shiga gida.
Ke, kada ki raina mini hankali mana, ya daga zuwa na zaki ce wani zaki shiga gida? Ya ƙara ƙanƙance ido irin na 'yan duniya. Ko kina so na yi miki irin abin da wannan matsiyacin ya yi miki ne a wannan pictures ɗin? Gyara zama ta yi tana kallon shi. Kar dai a ce a hotunan su da Saif ya ganta. Ta san an ce a hoton ya ganta, amma ba ta da details ɗin abin da ya faru. Da ƙyar ta ce, "Wani hoto kake nufi ne?" Wata babbar waya da bata taɓa gani ba ya ɗauko ya nuna mata hotunan. Gabanta ne ya faɗi, a tsorace ta miƙe. "Wallahi ni ba 'yar iska ba ce, idan ma abin da ya kawo ka kenan, it was my first and it will be the last insha Allah." Tafi ya rinƙa yi tana magana, "Iye, iye, yarinya ta iya turanci ashe." Kunya ta ji ta kama ta, shi kuwa ya ci gaba da magana, "Kar ki damu fa, Juni has done worse, amma tun da na ga babanki yana pretending kamar ke saint ce, ba komai, ba komai, shi yasa ma zan aure ki. Daga nan har mu yi aure zan yi ƙoƙarin daina kula wasu matan, sai ki dage ki koyi jan hankalina. Da wuya ake impressing ɗin Juni." Yana gama magana ya tashi, "Yeah, good night Hafsi." Daga bakin ƙofa ya yi blowing mata kiss, sai da ya fita ta waje, sai da ya fita ta ja wani numfashi. Lallai akwai wahala. Ina ita ina wannan mai zubin 'yan iska. Fuska ba annuri ya shiga mata ɗaki ba ko sallama. "Junaidu, abin ya motsa ne? Ka shigo min ɗaki kai tsaye?" Dafe kai yayi, "Oh sorry Hajiya ta, raina ne a ɓace." Ɗan murmushi ta tana nuna masa wurin zama. "Zo nan ɗan Hajiya, ba ni labarin yadda kuka yi da Hafsa." Ƙara zumbura baki yayi wai don rainin hankali, baki ga Ƙara zumbura baki yayi wai don rainin hankali, baki ga yadda take min wani irin kallo ba? Hajiyar dangi dariya ta yi, ya bi ta da ido. "Me kuma ya faru kike min dariya?" "Yo ɗan nan, banda abinka, ji irin shigar da ka yi kamar wani tsohon ɗan tasha. Duk kayan jikinka sun yi maka yawa." La Hajiya, gayu ne. La Hajiya, gayu kenan fa. Black Americans haɗaɗɗu ai irin shigar nan suke yi. Irin su Ice Cube, Snoop Dogg. Kafin ya ƙarasa magana ta ɗaga masa hannu, "Dakata haka, yanzu don Allah za ka iya kawo min sunayen annabawa ko sahabbai 10? Ka rasa wanda za ka yi koyi da shi sai maƙiyan musulunci? Ka ji tsoron Allah Junaidu,
ka gyara rayuwarka. Yanzu dubi wani gashi a kanka kamar juji, kuma na san kana sane ka tara shi. Kana girma kana ƙara cin ƙasa. Bakin nan na Junaid kam ya yi tsini saboda yadda yake zumburo shi, don me za a yi mishi faɗa? Sai dai kuma maganar ta ɗan shige shi. Ya miƙe zai fita daga ɗakin, Hajiya ta yi Ya miƙe zai fita daga ɗakin. "Hajiya, ki yi haƙuri, da yardar Allah za ki ga na zama salihin mutum ko? Yanzu ma ai kin san Juni ya yi sanyi." Filo ta jefe shi da shi, ya gudu don ya san ta tsani Juni nan da yake kiran kansa. "To baiwar ciki, ina nan ina ta nema miki mafita wurin Juni, ke banda ci babu abin da kika iya." Tidi ta haɗiye naman da ke bakinta da ƙyar. "Kin dai sani tun farkon haɗuwarmu ina da son abinci, musamman idan akwai nama." Rosie ta ɓata fuska, "To na ji mayya, amshi ki karanta wannan." Dafe ƙirji Tidi ta yi, "Me zan gani haka? Aure zai yi? Ai wallahi uban kuturu ya yi kaɗan. Ni fa banda kuɗin sa shi ma kansa ina so." Wata takardar Rosie ta miƙa mata ta ce, "To wannan kuma fa, acicin me?" "Mun shiga uku Rosie, ya aka kika bari ciki ya shige?" Rosie ta dakatar da ita, "Tsaya, tsaya ki ji, ai cikin nan shine lasisi ɗinki for now. Ke dai ki saurare ni da kyau. Kin san tun da muke bamu taɓa yin babban kamu irin haka ba, dole mu riƙe wuta."
Nafisa da Hamida sai shirye-shirye suke, ɗan uwansu zai yi aure, kashe kuɗi suke kamar babu talauci a Najeriya, har sai da Momi ta yi magana an haɗa lefe na gani na faɗa a cikin gidan. A cikin gidan daga baya, Sanato ya yi musu gini mai kyau, babu abin da bai saka ba, ya ce a nan za su zauna har sai ya ga kamun ludayin zaman nasu, don bai gama yarda da ɗan nasa ba. A Kano ma su maman Hafsi suna nasu shirin, duk da sun san Sanato Rufa'i da iyalansa ba tsaransu ba ne, amma dai suna gudun gori a ce siƙof suka kai 'yarsu. Ranar karɓar lefe ta zo daidai da sati ɗaya kafin bikin Hafsi. Bata sake ganin Junaid ba, shi ma bai neme ta ba, don ya san ta kusa shiga hannunsa. Wannan yatsune-yatsunen da take masa dole ta ajiye a gefe. 'Yan uwa da abokan arziki sun cika gidan. 'Yan ganin ƙwal uwar daka. 'Yan ganin 'yan uwar daka ma suna nan zaune su ga irin abin da za a kawo wa Hafsi. Akwatuna ne ake ta shigo da su gidan don har 18. Hajiyar dangi ita ce ta yi jagora ta nuna musu kayan. Akwati set biyu, guda 12 na amarya ne. Komai na ciki mai tsada. Guda 12 na amarya ne, komai na ciki mai tsada ne, har da set ɗin gwal uku, sai ɗaya na Baffa, na mama, na 'yan uwanta, sai kuma wanda za a ba wa 'yan uwa da abokan arziki. Dukkansu shaƙe suke da kaya. Ga kuɗin ɗinki 200,000, wai a haka ma don kada su zaƙe da yawa ne. Ranar bakunan mata sun yi magana har sun gaji, kowa da abin da yake faɗa. Mama dai 50,000 Baffa ya bata na tukuici, shi ma don su fita kunya ne. Wata yayarsa ta kira ta faɗawa tare da ɗora mata 10,000. Yayar da yake tana da rufin asiri ta kawo 30, ita ma Hadiza ta kawo 10, suka cike 100. Hajiyar dangi, mace mai kwarjini da kamala, ta ce ko kwandala ba za su karɓa ba, yadda aka ba su ma sun gode. Suna fita aka hau buɗe-buɗen akwatuna ana kalla yadda aka kashe ana kallon yadda ake wasa da kuɗin ƙasar mu. Hafsi ta sha gyaran jiki sai sheƙi take, ga lalle wanda mai lallen ma Hamida ce ta turo ta har gidansu. Ummati ta ce Allah ya sa ku yi zaman lafiya, na ga kamar ba su da raina mutane. Haka aka yi kamu a wani makeken filin Sanato, wuri ya ɗauki mutane. Idan ka ga Hafsi kamar wata 'yar tsana, saboda mai kwalliyar ma tafiyayya ce, ta yi kyau har ta gaji. Su Ummati ma da ƙannenta ba a bar su a baya ba.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.